أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa na cikin wannan gida mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na fito in ɗan tunatar da kaina, in tunatar da ku akan wannan ayyamal fadilat, wannan goma ta ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya ballaga mu. Na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai. Allah, mun gode maka da ka nuna mana wannan lokaci. Allah ka sa mu ga bayan shi lafiya, Allah kuma ka amshi ibadunmu da za mu yi a ciki da wanda muka yi, ya rabbal alamin. Allah ya sa dan kai muka yi kuma tukuicin mu gidan aljanna ne. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba ummahatina wa aba'ina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba aba'ina wa ummahatina minan nar wa jami'al muslimin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fil qawli wal amal. Allah ka sa aikin da muke duka amsashu ne, Allah ka amshi ibadodinmu, Allah kuma ka ba mu iko kullum na yau ya fi na gobe yawa ibadan da muke a ciki. To ‘yar uwa mai tarin albarka, ni da ke ya kamata mu zauna mu yi tsayi, mu yi wa Allah godiya, godiya ta musamman da ya nuna mana wannan lokuta. Kamar dai yadda kika sani ‘yar uwa, da yawa mun ɗauki azumi da su, an wayi gari zauwa wannan lokaci suna gidansu na gaskiya. Allah ka musu rahma, Allah ka sa can tafiye musu nan. Ayyukan da suka yi niyya na lada, Allah ka ba su ladan su ya rabbal alamin. Addu'o'i da ake musu, Allah ka kai musu. Allah ka ba mu guzurin tadda su. Ubangijin mu Allahu, Allah ya sa aljanna ce makomar mu baki ɗaya ya rabbal alamin. To yar uwa, shi kanshi wannan ya isa farin ciki, ya isa ki ma Allah godiya, in ma Allah godiya ki mishi. Wannan kaɗai ni'imar ‘yar uwa da Allah ya sa kina lumfashi har zawa wannan lokaci kuma da lafiyarki, alhamdulillah. Wannan ni'ima ce babba a cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayyaman ma'dudat da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa gaskiya ne, Allah ya yi gaskiya. Jiya muka fito muka muku barka da kamun watan azumi, amma kuma yanzu mun fara fitowa muna ban kwana. To don haka ‘yar uwa mai tarin albarka, in yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari mu shuka alkhairi, mu yi abin da an muka tuna insha Allahu za mu yi farin ciki kuma za mu yi ta addu'a Allah ya sa amsashe ne. Kada mu yi abin da sai ana cewa gobe ranar sallah za mu rinka kuka na nadama na baƙin ciki cewar mun ɓata watan azumi ya tafi kamar inda sauran kwanakinmu suke tafiya. Ya kamata a samu bambanci yar uwa, rayuwarki ta baya da ta watan Ramadan. Allah ya ce ayyaman ma'dudat. Wannan lokuta gudu suke, gaskiya ne, na watan azumi yar uwa mai tarin albarka. Amma sai mu yi ƙoƙari mu aikata alkhairin da in sun tafi da gudu, mun san dai lokaci in ya tafi bai dawowa yar uwa. Kullum rage mana kwana ake yi, to mu yi ƙoƙarin shuka alkhairi musamman a cikin wannan ashara ta ƙarshe, goma ƙarshen nan yar uwa. A ciki kamar yadda na sani kika sani da kwai Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahar. Ibada a cikin wannan dare ɗaya yar uwa mai tarin albarka ya fi alkhairin wata 1000, alfi shahar yar uwa mai tarin albarka. Wallahu karim. Alhasana bi ashara amsalha. Lada ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala, ki ga kyautar Allah, ki ga falalar shi, ki ga ihsanin shi, ki ga kyautatawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Lada ɗaya in kika yi sai an limka miki shi so 10 yar uwa. Dan haka da ni da ke yar uwa mai tarin albarka, mu kokarta mu shuka alkhairin da za mu yi ta addu'a ko da an ce gobe sallah, muna fatan Allah ya amsa, muna jin daɗi. Dan ban sani ba, biki sani ba, me yiwa ƙarshen azumin da muka yi kenan, in mun je ƙarshen shi ne wannan.